Ko wani abu da kike so ki jefa kanki kuma ki jefa mu a ciki, ki jefa gidanku a ciki. Wannan wani irin abun kunya ne, ki je ki nani kiwo mutumin da ba ku dace ba. Hayatin nan ba hurumin ki ba ne, ke ma ba huruminsa bace. Duk garin nan ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai Hayatu.
Nawaz, ina ganin mutuncinka.
Eh?
Kuma kana da daraja a idanuna. Bai kamata ka riƙa shiga sabgogin zuciyata ba. Sanda zuciyata ta fara son Hayatin nan, ba ta yi shawara da kowa ba. Saboda haka babu abin da zaka faɗa min da zai canza min ra'ayi a kansa.
Gaskiya ne. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce wanda ya nisa baya jin kira. Amma bai kamata Na'ima a ce ka siyar da akuyar ka ta dawo tana ce maka danga ba. Ina hankalinki ya tafi? Ya kamata ki dawo da hankalinki jikinki. Hayatin nan fa mayaudari ne, cutar ki zai.
Hayatu yana sona. Ni ma ina son shi kuma na san ba zai yaudare ni ba.
Akan wannan wawa shawara kin kike gaya min haka? Ni kika mara?
Fita!
Ni kika mara? Shikenan, wallahi zaki da.
Nawas, ka min laifi. Amma dole ne in maka uzuri tunda ban ji dalili ba. Tun jiya da muka zo tafiya, tun da yamma ina ta kiran ka a waya, ina ta kiran ka a waya, wayar ka a kashe. Can bayan sallar isha'i kuma da na same ka a waya baka amsa min ba. Wai menene dalili, me yake faruwa?
Sumayya, ki min haƙuri kuma ki min uzuri. Yawwa, ban tambaye ki ba. Waya kika yi da Na'ima bayan kun dawo ne?
To me kai mata? Ka mata wani laifi ne? Dan tun jiya da muka zo da tafiya, na fuskanci tana cikin wani hali. Idanuwanta duk sun kukumbura saboda kuka. Tun da na ga tana ciki na tabbata akwai wani abin da ya faru. Amma tun da kama wannan tambayar na fuskanci cewa akwai wani abin da yake faruwa, kawai ka fito ka gaya min.
Sumayya, ba wannan tambayar ya kamata ki mun ba. Tambayar da ya kamata ki mun shine laifin me Na'ima ta mun. Akan na mata nasiha fa ta ɗauki hannu ta kaura min mali akan Hayatu. Kada ki ji tsoro kuma kada ki firgita. Ba wani abu na zo miki ba. Na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru tsakanina da ke.
Kenan ka janye maganar ka na cewa zan yi nadamar marinka da na yi.
Ban janye ba. A daren nan ne za ki yi nadamar marina da kika yi. A daren nan ne zan karya darajarki ta ƴa mace cikakkiya. Ina fata kin fahimci abin da nake nufi.
Kaga Nawas, ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure da na mare ka. Kuma ma ka daina irin wayannan maganganun. Kai fa saurayin yayata ne kuma wanda za ta aura.
Hakika baki karya ba. Ni saurayin yayarki ne da zan aura. Amma abin da nake so da ke, abin da na gaya miki, kar ki wahalar da kanki ki wahalar da ni. Kawai ki daure ki tsaya mai tarayya da juna.
Kaga Nawas, dan Allah ka yi haƙuri. Bayan ya aikata abin da yake so ya aikata a kaina, ya nunar min da cewa in na kuskura na bayyana wa kowa abin da ya faru, sai ya kashe ni kuma ya kashe 'yar uwata. Ina faɗa maka haka ne saboda na san soyayyata da kai ta zo ƙarshe.
Kar ki ci haka. Kar ki damu. Gaskiya ci kamar imani. Amma ina tabbatar miki da cewa zan ɗauka miki fansa ta hanyar da ta dace.
Na faɗa maka ne don ka taya ni riƙe sirrina. Amma in ka ce za ka ɗau mataki yanzun nan, kowa zai san abin da ya faru tsakanina da shi. Dan cuta kuma ya riga ya cuce ni.
Mari?
Saboda na gaya mata gaskiya.
Mari baka ce ba.
Mari, wallahi mari na ta yi akan Hayatu saboda na gaya mata gaskiya.
Bari in gaya ma wani abu ɗaya. Duk abubuwan da kake ƙoƙarin shiryawa ba abin da ban sani ba. Ka gane? Har kana wani zagin mutane? Kana wani cewa mutum baƙo? Eh?
Lafiya?
Lafiya kenan.
Sake ni to.
Ba zan sake ka ba. Ya ƙwace in zai iya.
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Ba za ka sake ni ba.
Ba zan sake ka ba.
To mu kwana a nan.
To shikenan.
Tunda na san ba duka na za ka yi.
Mu shikenan. Duk abubuwan da ka aikata ba abin da ban sani ba, kuma asirin ka sai ya tono.
Ba wani asiri na da zai
Dan Allah da Annabi ka sake shi.
Shikenan kuma dan ta bata mana rai sakamakon abin da ta aikata, shikenan sai ki tura ta ki kore ta daga gidan? Idan ido zai bata ya bata a tsakar kamana. To wallahi ki sani, duk inda yata ta shiga ki je ki nemo yata, kin ji na gaya miki.
Ba shakka Alhaji. Lalle malam, wato laifin da yarinyar nan ta yi ba laifi ba ne. Ni kake ma tuhuma, ni kake gani da laifi ko? Ina tsawon kwanan ka yau 3 baka cikin gidan nan. Inda tana tare da ni da yanzu na faɗi na mutu don bakin ciki. Kai ka yi tafiyar ka ba abin da ya dame ka, ba ka gani barantana abin ya dame ka ko?
Au, yanzu ke a iya tunaninki yar taki ba ta gida, baki san inda ta kwana ba, ke kina jin ke hankalinki a kwance ke? Eh? Ban wuni ba.
Haka ne Sumayya, kin riga ni a baki na riga ki a zuci. Ni ma gaskiya ina so hankali na ya kwanta kuma naki ya kwanta. Don haka kar ki daga hankalinki, mahaifinki yana dawowa zan je in gabatar da kaina. Sannan daga baya in turo iyayena su fahimci juna tsakaninsu.
Da dai hakan kan da yafi. Wallahi na ji daɗi. Allah Allah nake na auren nan na bar gidan na huta. Saboda da zarar na haɗa ido huɗu da Na'ima, ji nake kamar ɗauki wuka in farfarka ta nake ji. Tsabagin bakin cikin zubar mana da mutunci da ta yi.
To wai abin kunya na nawa ma? Wai dan Allah babu yadda za a yi ku zubar da cikin nan ne?
Tsinanan da ya mata ciki cewa idan ta zubar da cikin ko ita ko shi. Wallahi.
Ni ina ganin ko wani magani ne a mata dure da ƙarfi a zubar da cikin nan. Allah.
Za mu gwada mu gani.
Allah ya kiyaye.
Zo mana kai, zo ga kujera na sassa.
Ina wuni?
Zauna, bismillah, bismillah. Sannan ku da zuwa. To, ke Sumayya ɗan Bamori ko? Ɗan Bamori sai mu gane su. Sannan ku da zuwa. Ya gida, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Jama'a ana ba gane ko za abokin ka ne ba?
Abokina ne.
Sannan ku. To, Nawaz, abin da yasa dama na ce ina son ganin ka shine don in shaida maka cewar ka turo magabatanka mu zauna da su. Domin ni dai har ga Allah na aminta da soyayyar da ke tsakaninku da Sumayya. Ba na buƙatar wani bincike akan hakan. To ko idan haka ne kaga akwai
Kawai sai ka ji tana wasu sabbatu. Ke ban da wanda ya yi miki wannan cikin shi ya kamata ya aure ki. Sha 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 banza, sha sha wofi.
Ka ji amsar tambayar da na yi maka, mahaifina ya baka ita. Me yasa kake so ka ci riba biyu a gida ɗaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke!
Me haka? A? Me nake gani ne da Allah zuwa Annabi?
Kawo shi gidan nan tun daga Lagos. Sumayya ita taso daga Lagos take faɗa mana labarin da nake faɗa miki a yanzu. Ƙanwarta Na'ima an ɗauke ta an kai ta Turai don samo mata magani.
Haka ne Hajiya. Allah ya yi mutane daban-daban. Amma gaskiya yadda na fahimci Nawaz, ko da ya samu lafiya ba zai canza ba. In ko haka ne, to gaskiya zamansa a haka ya fi mana alkhairi dukanmu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na Hajiya, sannu. Yauwa sannu. Yauwa sannu. Bismillah. Wallahi. Ina gajiya? Lafiya kalau. Yauwa sannu. Lafiya kalau wallahi. Ya mai jiki?
Jiki da sauƙi za a ce, alhamdulillah.
Hajiya, ba za ku yi ƙoƙari don Allah ku fitar da yaron nan waje ba? Ku kai shi Turai saboda ku yi ƙoƙari ku sama mishi lafiyan shi.
Wallahi na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, baban shi ya ƙi yadda.
Akan me kuma?
To, saboda rashin jin yaron, ba sa jituwa da baban shi kwata-kwata.
To Hajiya, ni dai ina baki shawara. Dan Allah dan Annabi ku fitar da yaron nan ku sama mishi lafiya. Ba kya tunanin ran da mahaifin shi ya mutu waye zai gaje shi?
La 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 la.
Ya aka yi?
Nawaz, har yanzu baka bani ansan tambayan da na yi maka ba. Ya kamata ka gaya min inda iyayenka suke, saboda hali na rayuwa. Nawaz, ka tuna fa akwai mutuwa.
Ke da Allah ya mun shiru da Allah. Dole ne sai kin san da iyayena suke? Ba na so su san ki kuma ba na so ke ma ki san su. Ke wallahi ko mutuwa ne kika ɗauki jini na kika kai wa iyayena, Allah ya isa zan miki.
Saboda me kake gudun iyayenka? Saboda me ba ka son ganin su? Anya Nawaz, kana neman albarka kuwa?
Ke ni kike gaya ina neman ke? Ina neman albarka? To wallahi bari ki ji wani abu ɗaya. Kin san ɗaya fuska ta, baki san ɗayar ba, fuska ta biyu ce. Daga yau na fara nuna miki ɗaya fuskar kenan. Duk macen da ta shigo tarko na, wallahi sai na azabtar da ita. Wallahi ina so ki sani, duk mazan duniyan nan da sun san da ni da sun dinga kawo matansu ina ladabtar da su. Munafuka. Nonsense, ni za ki gaya wani wani na so yin albarka. Uwa ta ce ke?
Na ji bayanin. Matarka ta fi ka gaskiya. Ya zama wajibi a gare ka matarka ta san inda iyayenka suke. Kuma dole ɗan ƙwarai yau iyayensa biyayya domin neman albarkarsu.
In na fahimce ka, kai ma ka goyi bayan yarka kenan. Ka goyi bayan ta kenan.
Ina goyon bayan gaskiya ne.
To amma wannan ai rashin hankali ne ma da tunani. Ɗauko ƴar ƙaran ƴarka in kawo maka sannan ka goyi bayan ta. Wannan ya hauka ne. Eh, na faɗa hauka ne da rashin hankali.
Ni za ka ce ina maka rashin hankali?
Ni kamara?
Nawas, to yanzu kana nufin duk ranar da ka kwanta dama ka mutu, wa zai gaji iyayenka? Kawai don ta tambaye ka inda iyayenka suke, shikenan sai zama ta laifi.
Lallai tsoho kayi kuskure da kamare ni. Audu kayi kuskure. To wallahi bari ka jin gaya maka, sai kayi da na sanin wannan marin da ka mutu. Sai kayi da na sanin ɗaukan yarka da kai ka bani ita a matsayin mata. Kuma ka jira a gani, zan je in same shi. A kanta zan rama.
To bari ga.
Yanzu wa gari yawa. Dama abin da ake gudun ma kenan. Ka jefa kanka cikin kunci, na tabbata ita ma tana cikin kunci.
Na gode man Dauda. Ka san babban ma abin da ya dame ni. Marin da na masa ya ce wallahi zai je rama akan yata.
To shikenan, ni yanzu abin da nake so da kai, kai ƙoƙari ka je ka same shi, ka ba shi haƙuri. Shine kadai zaka samu mafita.
Na gode man Dauda, na gode. Allah ya ƙara zumunci.
Amin amin.
Na gode.
Haba, ko sallama babu?
An ƙiya miki sallama. Waye mahaifinki a garin nan da zai ɗau hannunsa ya wanke fuskata da mari? Matsiyaciya kawai wanda ba su gaji mutunci a gidansu ba. Kai kai! Kada ka yadda ka kuskura ka taɓa min mata don baka da iko a kanta, na fi ka iko da ita.
Nawas, dama na zo ne in baka haƙuri kan maranka da na yi.
Idan kana son haƙura, sai dai ka tsaya in rama marin da kawai fuskata, ka wulaƙanta fuskata, kai ma in wulaƙanta fuskarka haka.
Nawas, yanzu za ka iya ɗaga hannu ka mari fuskata?
Sosai ma kuwa.
Ashe za ka iya marin tsohonka kenan.
A'a, ba zan iya ba saboda kai ba mahaifina ba ne, kai sai in wawwanka maka mari babu abin da zai faru, don ko tsine min kai ba za ta kama ni ba. Tunda ba kai ka haife ni ba.
Shikenan Nawas. Bismillah.
Nawas, dan Allah. Da kamar mahaifina. Nawas, gara ka dinga duka na har sai ran da ka gaji. Mahaifina ne fa.
Haka kika zaɓa? To kai tsoho ta fanshe ka. Yanzu kuwa zan fara suburbuɗanki a gaban mahaifinki.
Na fahimci ranka ya ɓaci. Ba ina nufin na ɓata maka rai ba ne. Kuma me yasa ranka zai ɓaci idan na faɗa maka gaskiya? Kuma duk mai son ka irin wannan shawarar zai faɗa maka. Dole ka san asalin mijin da za ka bau.
Nice kenan. Kana mamakin gani na ko? Kar ka yi mamaki. Bayan ka tafi ka bar ni, ka ciro kayan ka ina wankewa. Sai complimentary card ɗinka ya faɗi. Da wannan complimentary card ɗin ne na yi har na zo na tracing ɗin gidanmu. Marin da karama shi ya kawo wa mahaifina ciwon ajali har ya rasa ransa. Yanzu na zo revenge. Noise, na fahimta ba za ka canja ba. Kana daga kwance kana ƙoƙarin tashi. Ba ka iya tashi ba. Kaga wannan zai ta kai? Ita zan tsira amma in yi ajalin.
Munafuka, a cikin bacci ma sai da ta bi ni ta kashe ni. Ga ta kuma a tsaye a kaina.
Noise, lokaci ɗan ƙanƙani ya rage in rama abin da ka yi. Noise, duka na fa kake yi da ciki. Mahaifina ya zo, ka jefar da shi kaman ba mutum ba. Har ya kai ga cewa Noise ka ɗauki hannu ka rama marin da mahaifina ya maka. Noise, sakayyar Allah ba ta mutum ba ce, idan da ta mutum ce da ba ka kwanci a nan gurin. Amma kalli yadda Allah ya maida ka. Ana rayuwa ba za ka iya yin komai ba. Amma insha Allah, insha Allah, nan da lokaci kankani zan rama duk abin da kai mu.
Kaga halin da ka jefa kanka a ciki ko? Saboda bakin zuciya irin nan. Shi yasa mahaifinka ma ya ƙi lura da batun lafiyanka. Ni wallahi da ina da yanda zan yi, da na samo maka lafiya. Ko da yake mutuwanka ma ya fiye maka hutu daga cikin irin wannan halin rayuwa da kake ciki. Saboda Allah, me ya marabarka da matacce tunda baka da halin yin wata rayuwa kamar yadda kowa yake yin ta? Ai kai saboda baƙin zuciyarka shi yasa Allah ya baka ka ya nannaɗe ka. Wato kai na fuskanci cewa har yanzu akwai mugun hali a cikin zuciyarka.
Hajiya.
Kin zuwa. Zama.
Ya dai?
Na wuni.
Na wuni. Na gajiya.
Wallahi maganan yaron nan ne. Har yanzu yaro yana nan ana kashe, amma kuma babu imani kwata-kwata a cikin zuciyar shi. Wannan wani irin rayuwa ne?
Hajiya kenan. Wallahi, wallahi Hajiya, dole yaron nan ya fushi da ku. Ku za ku yi ƙoƙari wajen sama mishi lafiya, amma Hajiya gaba ɗaya kun ƙi. Saboda Allah.
Ai wallahi wannan yaron tunda aihuwar shi Wallahi wanda bare shi. Yaro yana nan ana kashi, amma kuma har yanzu babu imani a zuciyar shi, babu kunya, ba tsoron Allah.
Ki daina faɗan haka, Hajiya. Ki daina faɗan haka. Gaskiya yau Hajiya, inda ba ku da shi sai ku yi kuka akan ba ku da shi. Allah ya hore muku kuɗin nan. Ya kamata ku yi ƙoƙari ku sama ma yaron nan lafiya. Ni dai ina.